Bismillahir Rahmanir Rahim.
Shehu ya ce bismillahir rahmanir rahim.
Sallallahu ala nabiyil
Sallallahu ala nabiyil karim.
Jama'a, assalamu alaikum.
Shehu ya ce jama'a, assalamu alaikum.
Mu ce alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Mu ce alhamdulillahi. Mu ce alhamdulillahi.
Da farko muna ƙara gode ma Allah.
Shehu ya ce da farko muna ƙara gode ma Allah.
Da ya raya mu.
Da ya raya mu.
Kuma ya kawo mu a wanga lokaci.
Kuma ya kawo mu a wanga lokaci.
Kuma kamar yadda an ka sani.
Kuma kamar yadda an ka sani.
Ko kuma mu ce kamar yadda an ka saba, musamman su
Ko kuma a ce kamar yadda an ka saba.
Jama'ar da muke tare da su.
Jama'ar da muke tare da su.
Duk shekara.
Duk shekara.
Tun zamanin Shehu.
Tun zamanin Shehu.
Bayan sallah.
Bayan sallah.
Shehu yana kai ma mai girma Dallatun Sokoto ziyara.
Shehu yana kama mai girma Dallata ziyara.
Ta barka da sallah.
Ta barka da sallah.
Kuma shi ma Dallatu, marigayi Dallatu yana kai ma Shehu ziyara shi.
Kuma shi ma marigayi Dallata yana kama Shehu ziyara.
Kuma sun daɗe ana haka nan.
Kuma sun daɗe suna haka nan.
Kuma har Allah ya ma Shehu wafati.
Wa har kuma Allah ya wa Shehu wafati.
Bayan rasuwar Shehu.
Bayan rasuwar Shehu.
Sai an ka ci gaba da wannan aikin da Shehu ya assasa.
Sai an ka ci gaba da wannan aikin da Shehu ya assasa.
Kuma ana haka nan.
To kuma ana haka nan.
Kuma an ka ga buƙatar cewa akwai wasu waɗanda ya kamata su ma a rinƙa kai musu wannan ziyara.
Kuma sai an ka ga ana da buƙatar su ma
Wasu waɗanda ya kamata su ma a kai musu
wasu waɗanda ya kamata su ma a kai musu ziyara.
Da wannan ziyarar ta barka da sallah.
Wannan ziyara ta barka da sallah.
In ana iya tunawa.
Shehu ya ce in ana iya tunawa.
Akwai wasu daga cikin manyan aminan Shehu.
Akwai wasu daga cikin manyan aminan Shehu.
Akwai marigayi Sahabi Mai Turare.
Akwai marigayi Sahabi Mai Turare.
Shi ma kafin ya wafati.
Shi ma kamin ya yi wafati.
Muna kai mai wannan ziyara.
Muna kai mai wannan ziyara.
Kuma shi ma har Allah ya anshi rayuwar shi.
Kuma shi ma har Allah ya amshi rayuwar shi.
Shi ma marigayi Dallatu.
Shi ma marigayi Dallato.
Shi ma haka Allah ya anshi rayuwar shi.
Shi ma haka har Allah ya amshi rayuwar shi.
To duk dai masoyan Shehu ne.
To duk dai masoyin Shehu ne.
Kuma soyayya ta Allah.
Kuma soyayya ta Allah.
To kuma wannan lokuta.
Kuma wannan lokuta.
Da shi Alhaji.
Da shi Alhaji.
Da su Malam Abubakar Magami.
Da su Malam Abubakar Magami.
To duk dai da su muka kai wa'annan ziyarorin gaba
To duk dai da su muke kai waɗannan ziyarorin gaba ɗaya.
To yanzu kuma.
To yanzu kuma.
An ka ga ya kamata.
An ka ga ya kamata.
Su ma su Alhaji.
Su ma su Alhaji.
Bai kamata a ce da su aka wannan yawo har yanzu ba.
Bai kamata a ce da su ake wannan yawon ba har yanzu.
Saboda yanzu su a shugabannin tahiyar gaba ɗaya.
Saboda yanzu su a shugabannin tafiyar yanzu.
To su ma ya kamata dai su ma su bari a kawo musu wannan ziyara.
Su ma ya kamata su ma su bari a kawo musu wannan ziyara.
To saboda haka.
Saboda haka.
A madadin dukkanin muridan Shehu.
A madadin dukkanin muridan Shehu.
Da kuma jama'ar zawiya.
Da kuma jama'ar zawiya.
Waɗanda an nan cikin gari.
Waɗanda an nan cikin gari.
Waɗanda kuma Allah ya ba iko.
Waɗanda kuma Allah ya ba iko.
To duk muna isar da gaisuwar mu ta barka da sallah.
Shehu yana isar da duk gaisuwar su ta barka da sallah.
Ga musamman shi Alhaji.
Ga musamman shi Alhaji.
Da kuma sauran ‘yan uwa gabaki ɗaya.
Da kuma sauran ‘yan uwa gabaki ɗaya.
Da kuma iyalai gaba ɗaya.
Da kuma iyalai gabaki ɗaya.
Kuma muna addu'a.
Kuma Shehu na addu'a.
A wannan ibadodi da mun kai a cikin watan Ramadan.
Waɗannan ibadodin da muka na watan Ramadan gabaki ɗaya.
Allah ya karɓar mana su gaba ɗaya.
Allah ya karɓar mana su gabaki ɗaya.
Kuma Allah ya ƙara mana fatahi.
Kuma Allah shi ƙara muna fatahi.
Kuma Allah ya maimaita muna.
Kuma Allah shi maimaita muna.
A cikin lahiya.
A cikin lafiya.
Da kuma kwanciyar hankali.
Da kuma kwanciyar hankali.
Kuma muna addu'a.
Kuma Shehu na addu'a.
Sauran 'yan uwanmu.
Sauran 'yan uwanmu.
Waɗanda suke cikin tashin hankali.
Waɗanda suke cikin tashin hankali.
Allah ya magance musu.
Allah ya magance musu.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin zaman lahiya na duk ko ina inda ake.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan maganin rashin zaman lahiya da ko'ina da ko'ina.
Kuma waɗanda ba su da lahiya, Allah ya ba su lahiya.
Kuma waɗanda ba su lahiya, Allah ya ba su lafiya.
Waɗanda kuma a asibiti, Allah ya su ma Allah ya warkar da su.
Waɗanda kuma asibiti, Allah ya warkar da su.
Waɗanda kuma Sun ka rasu.
Waɗanda kuma sun ka rasu.
Allah ya musu rahama.
Allah shi musu rahama.
Allah kuma ya gafarta musu kurakuransu.
Allah kuma shi gafarta musu kurakuransu.
Kuma shi Alhaji.
Kuma shi Alhaji.
Kowa ya sani nan ba sai an ce ai ma kowa bayani ba.
Kowa ya sani ba sai an ce ai ma kowa bayani ba.
An san irin muƙamin shi.
An san irin muƙamin shi.
Ga shehu.
Ga shehu.
Da kuma a cikin halarar shehu.
Da kuma a cikin halarar shehu.
Kuma ko da yaushe.
Kuma ko da yaushe.
Yana tuna ma mutane cewa.
Shehu na tuna wa mutane cewa.
Kafin shehu ya rasu, ya yi wafati.
Kafin shehu ya yi wafati.
Abinda shehu ya ce.
Abinda shehu ya ce.
Ya bar ma Alhaji zawiya.
Ya bar ma Alhaji zawiya.
Ya ce shi an muƙaddamin zawiya.
Ya ce shi an muƙaddamin zawiya.
Ma'ana shi a shugaban zawiya.
Ma'ana shi a shugaban zawiyar nan.
To illa dai.
To illa dai.
Irin dai halin Alhaji na tawadu'u.
Irin halin Alhaji na tawadu'u.
Tun wajen ba da sallah.
Tun wajen ba da sallah.
Ya kama jayewa ya sa Malam Ɗahiru na basuwa.
Tun wurin ba da sallah ya jaye sai ya sa Malam Ɗahiru yana basuwa.
Shi ma Malam Ɗahiru ko da ma Shehu ya ce bayan Alhaji sai Malam Ɗahiru, sai Malam Ahmad, sai Malam Ɗahiru.
Shi ma shehu ya ce Bayan Alhaji.
bayan Alhaji. Sai Malam Ɗahiru.
Sai Malam Ɗahiru.
Sannan Malam Ahmad.
Sannan Malam Ahmad.
To shi Alhaji ya jaye saboda dai halin na tawadu.
Shi ma Alhaji sai ya jaye saboda hali na tawadu.
Ya sa Malam Ɗahiru.
Ya sa Malam Ɗahiru.
Shi ma Malam Ɗahiru.
Shi ma Malam Ɗahiru.
Shi ma ya jaye ya sani.
Shi ma ya jaye ya sa Halifa.
To saboda haka.
Saboda haka.
Haka nan ma wurin buɗe wazifa.
Haka nan ma wurin buɗe wazifa.
Shi Alhaji ya ban mu wannan takalifu.
Shi Alhaji ya bar ma Halifa wannan takalifin.
Shehu dai.
Shehu ya bar mai wannan takalifin.
Kuma shi ma Alhaji ya ce lalle in ci gaba da buɗawa.
Kuma shi ma Alhaji ya ce Halifa ya ci gaba da buɗawa.
To wanga babbar ishara ce.
Shehu ya ce to wanga babbar ishara ce.
Akan cewa.
Akan cewa.
Lallai tahiyan nan ta Allah ce gaba ɗaya.
Lalle tafiyan nan ta Allah ce ga baki ɗaya.
Saboda.
Saboda.
Babu wanda adda sauran nafsu a cikin zuciyar shi.
Babu wanda adda sauran nafsu a cikin zuciyar shi.
Muna ganin dai yadda wasu wurare suka tahiyar da lamuransu.
Shehu ya ce kuna dai ganin wanda wasu wurare mutane suke ta gudanar da lamuransu.
In an ce yau za a ba da limanci.
In an ce yau za a ba da limanci.
To za ka ga har rigima aka yi.
Za ka ga har rigima aka yi.
Wani har da cin hanci aka ba su.
Wani har da cin hanci aka ba suwa.
Don ɗaya a ba mutum misali.
Dan dai a ba mutum limancin nan.
To amma.
To amma.
Da yake tahiyar shehu.
Da yake tahiyar shehu.
Ta Allah ce.
Ta Allah ce.
Kuma duk jama'ar da a tare da shi.
Kuma duk jama'ar da a tare da shi.
Ya wanke musu zukatansu.
Ya wanke musu zukatansu.
Kowa.
Kowa.
Allah ɗaya ya dibi.
Allah ɗaya ya dibi.
Ba girman duniya aka dibi.
Ba girman duniya aka dibi ba.
Ana dibin yaya mutum alaƙa shi take da Allah.
Ana dibin yaya mutum alaƙa shi take da Allah.
Kuma wani irin sirri ya samu na Allah.
Kuma wani irin sirri ya samu na Allah.
To kaga wanda ko zuciyar shi a haka nan.
To kaga wanda duk zuciyar shi a haka nan.
Shi duniya ba bakin komai take gare shi ba.
Shi duniya ba bakin komai take gare shi ba.
To shi yasa.
To shi yasa.
Har yanzu dai ina tuna muku cewa.
Har yanzu dai shehu yana tuna mana cewa.
Ni dai in dai an ka zo wajen aikin zawiya.
Idan an ka zo wurin aikin zawiya.
To Alhaji shi an muƙaddamin zawiya.
To Alhaji shi an muƙaddamin zawiya.
Ni riƙon ƙwarya nake.
Shi shehu ya ce riƙon ƙwarya yake.
Saboda haka.
Saboda haka.
Wanga kun ga babban abin gode ma Allah.
Shehu ya ce kun ga wanga babban abin gode ma Allah ne.
Kuma mun san irin yadda Alhaji yake tsaye akan duk abin da ya shafi zawiya.
Kuma shehu ya ce ya san wanda duk yadda Alhaji yake akan lamarin zawiya.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
An ba da kulliyar rayuwa gaba ɗaya.
An ba da kulliyar rayuwa gaba ɗaya.
A cikin sha'anin Allah.
A cikin sha'anin Allah.
Saboda haka.
To saboda haka.
Allah ya saka mishi da alheri.
Allah ya saka mashi da alkhairi.
Kuma Allah ya ƙara mai lafiya.
Kuma Allah shi ƙara mashi lafiya.
Da kuma tsawon rayuwa mai albarka.
Da kuma tsawon rayuwa mai albarka.
Babu abin da za mu yi sai dai mu
Shehu ya ce babu abin da za mu yi Sai dai mu ta gode ma Allah.
sai dai mu ta gode ma Allah. Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Masha Allah.
Masha Allah. Allah ya saka.
Na.
Shehu ya ce kafin a rufe, bugu da ƙari akwai abin da zai sanya faɗi. Da kuma tafiya ta yi tafiya Allah ya kasa da kuta tsakaninmu ya haɗa. Amma kuma ka san ba shi a daidai ya faɗi wannan ba.
Kuma wasu halaye da shi Shehu Nasiru gani na Alhaji waɗanda a daidai a yi koyi da su.
Bancin tawali'u da Halifa ya faɗi.
Bancin tawali'u Da Halifa ya faɗi.
Akwai ƙanƙan da kai.
Akwai ƙanƙanta da kai.
Kuma bai mai da kai ne kowa.
Kuma bai mai da kai ne kowa ba.
Don haka ya kamata ina kira ga 'yan halara gaba ɗaya.
Don haka ga Shehu yana kira ga 'yan halara ga baki ɗaya.
Yana cikin symbol ɗin da ya kamata a yi koyi da su.
Yana cikin symbol ɗin da ya kamata a yi koyi da su.
Kun ga Alhaji ko haƙƙin ɗa ne
Kun ga Alhaji ko haƙƙin ɗa ne Bai takawa.
bai takawa. Ya ba su freedom.
Ya ba su freedom.
Daidai gwargwado.
Daidai gwargwado.
Balle sauran wasu al'umma.
Ballantane sauran wasu al'umma.
Don haka yana roƙon Allah shi ba mu iko mu yi koyi da irin su Alhaji.
Shehu ya ce muna roƙon Allah ya ba mu ikon mu yi koyi da shi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Allah ya saka da alheri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Mu ce alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Wato muna godiya ga Allah da ya zaɓe mu, ya yi mu 'yan Adam, ya yi mu musulmi, ya yi mu jama'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai manyan annabawan da suka yi fatar da shi na yiwuwa a goge martabarsu ta annabci su zama guda daga cikin sahabban Annabi, ba a ba su ba, an ka ba mu wannan martabar. Aka zo aka samu cikin waɗanda ka yarda da waliyan Allah, aka samu cikin ɗariƙunsu, aka samu dan muna ɗariƙa ta ƙarshe wadda ta tara sirrin ɗariƙu duka, kamar yadda addinin Musulunci ya tara sirrin addinan annabawa gaba ɗaya, ya ce ɗariƙa Shehu Ahmadu, Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma ba a tsaya nan ba, aka taho aka zaɓa mana faila ta Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, mun yarda da su, mun bi su. Muka aka wuce nan kuma aka zo ga sirrin faila ta Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu, aka samu cikin mabiyansa waɗanda suka biye, suka yi imani, suka yarda da su. To muna gode ma Allah, wagga ni'ima ba karamata ba. Mallam yana cewa da a shawo jirgi daga Japan ko daga Asiya a taso ma Najeriya, a kaɗo allura ƙasa a ce ka bi ɗota, ya yi ba sauƙi bisa a ce ka gane sirrin mai sirrin wakacinka, sahibul wakati. Haka mallam yake cewa. To amma cikin falalar Allah, cikin sauƙi wanda ya so ya zaɓe shi, sai shi za kai ka ga mai lokacinka, ka yarda da shi, ka bi shi. Wannan ba ƙaramin abu na ba. Mun gode ma Allah, muna fata Allah shi ba mu sabati, Allah shi ba mu sabati, Allah ya sa ba mu sabati, shi tsare mu ta lalabiya. Wato ɗariƙar Tijjaniya ita karan kanta, mun san an yi muna alƙawarin duk wanda ya shige ta. Kamin in shige ta, cikin littafin Sarkin Musulmi Bello na fara gani. Iyalina sun san dori ban so in mutu in bar ko kwabo, sun sani, ba wai ni ba. Sai ɗaya na ga cikin littafin Sarkin Musulmi Bello Rabul Ishtibahi ya ce ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi ne aka ba damar shigar da jama'arsa aljanna babu hisabi. Na ce tawo, alhamdulillah. To ina zuwa hubbari, ina roƙon Allah shi haɗa ni da sahibu masu lokaci na addini. Allah ya gama da Shehu Magami, makarantar Mallam Ahmad Giga ne. Wato muna karatun littafi guda, sai ɗaya ce mai ina da sharhi ne, sai ya ce shi na son sharhi ne ku. To wannan sharhin shi ya sa ya kai almajiri ne shagona, ya ga shagona ɗan sarkawa kullum shi taho mu ta ayo photostat injin, sannan tsahin injin na su yi zahi, ayi shahi 100 mu dawo in kai shi makaranta. To in ni kai shi makaranta, sai in tsaya in gaida mallam. To wani littafi na Ibnu Ata'illahi wanda aka ce ma Hikamu na Ibnu Ata'illahi al-Iskandari, ina mudali'a ta, ina jin zaki ne, amma babu fatahi don babu halin waɗanda. Sai dai na iske mallam na karanta shi, na ce a ban taɓa ganin makarantar da aka karanta shi ba sai nan. To sai na laƙe mallam, muka kawo muka dawo shekara 20 da wani abu, kakana Liman Haidu ya laƙana min Kadiriya ina yi, Allah ya saka mai da alheri. Muka dawo, wato magana sirrin Ismul Azami da malam aka kai inda ya ce to sai ka aje taka ɗariƙa wagga sai yan gida. Na ce so a yan gida? Ya ce yan Tijjaniya. Na ce to ko wace ɗariƙa an yadda ka aje ta ka shiga wata, in dai ba ta Tijjaniya ta ba. Saboda haka na aje ɗariƙa Tijjaniya, eh, na aje ɗariƙa Kadiriya shekara 20 da wani abu ina yin ta. An ka bani ɗariƙa har Allah ya nuhi aka samu abin da aka samu, ya sa damu da Shehu, aka yi ta tahiya, abubuwa suka yi ta kyawu. Mun gode ma Allah, Allah ya saka musu da alheri. Saboda haka yan uwa, mu yi ta godiya, mu yi ta godiya. Wallahi zaɓin da Allah ya muna ba ƙarami ba ne. Sikirinin na dama su waliyai an ce manzanni na, amma na khasatu, saboda manzanci suna cikin zati, sai khasawa ka samu, ba na kowa da kowa na ba. Su ko waɗancan manzanni na zahiri, su ko na asma'u da sifatu na, saboda haka kowa da kowa suna kira, kowa da kowa na tahowa.
To shi sa mu Allah ya zaɓe mu ya kawo mu haka, sai mu yi ta godiya, mu ta fata cika ciki. Sannan kira da nika son in yi wa 'yan uwanmu, wato a kula da inganta ibada. Akwai wasu hadisai da malam ya karanta shi makaranta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi wata falala, an ka ce mu tafi mu faɗa mutane, shi ce a'a, izan yattakilu, in kun faɗa musu za su bar ibada, su bar amur da nahyu. Akwai shi cikin tafsirin Shehu Ibrahim, akwai shi cikin wani littafi tafsir abin ga tajisi da aka ce mata taju, ya ce za su akwai sadda shi Annabi ya ɓoye wa mutane sallallahu alaihi wasallam, ba a gani ba, an kai ta biɗa, sai na Abu Huraira ya rabanta da gani ne wani wuri, sai Annabi ya bashi takalmi ne, ya ce ka tahi riƙe takalmi na kamar shaida, kowa ka gamar shi ka ce duk wanda ya ce kaza dan aljanna. Bai fara gamawa da kowa ba sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya ce an kai, ya ce ni rabanta da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ga takalmi ne ya bani, ya ce in duk wanda ya gama da shi in ce mai in ya ce kaza dan aljanna na. Sai na Umar, ka san barakallah kai gare da ya bugai, sai da ya kai zaune kasa, ya ce mu tafi inda Annabi, aka tafi inda Annabi. Shikenan wannan magana ta mutu, domin an faɗa mutane za su yi ittikali, su dogara, shikenan amr da nahyu amai sai ba koyin ba, tunda an ji falala. To wannan ittikalin ya taho cikin ɗariƙar Tijjaniya, musamman faila. Yan faila sun ji falala, wato tun daga ta Salatul Fati da kuma falalar da aka ce man salla khalfa muftuhi maqbulatan qad'an, man salla fi zawiyati maqbulatan qad'an, da ire-iren su. Shikenan sai aka hita batun gyaran ibada. To abin da a matsala ga rashin gyaran ibada, wato akwai wata aya wadda ka cewa yasuddunan nas an sabilillahi ko? To in ba ku gyaran ibada, to wannan aya sai ta sauka kanmu, mu da kanmu da ke cikin waga tahiyar. Domin duk wanda ya ji cewa yau ba inda sirrin Allah sahihi shi sai gidan Shehu Aliyu qaddasallahu sirruhu, to in ya taho, in zawiyar, in mutumin gari na zawiyar mu zai zuwa, sai shi zo ba mu san shi ba. Wani kuma da yawa muna ganin su an zo zikirin yau aka ga ijiyar da baka sani ba. To sun taho ne su gani ya mina na ake ciki nan, me akai. To ba su da wani mizani in ba shari'a ba, ita sun ka sani. Abinda suka so su ga sallar mu lalle tana da kyau, ladabin zawiyan mu ko menene na shari'a muna riƙe da shi tsaf. Kila wani abu da wani ya yi shekaru shi na dabranta kai ne bisa gare ya gaza, sai da ke ya kimare ne, to sai shi iske mu riƙe shi ba mai sai kuma ba. Amma in sun ka iske muna tattake su, na aka cewa akwai harkar Allah, to sai su gudu, ashe wa kore su muwa. Saboda haka mu kula da gyaran ibadan mu, sallar mu, mu riƙa lalabe, mu diba Izziya da Risala da Alhalari, shin wai da aka ce kaza haka nika yi ne cikin sallata, kaza da aka ce farilla na, kaza sunna ne, kaza makaruhi ne. Mutum shi diba ga aiki ne, in ba haka kai ba baka ganewa. Amma in ka yi haka sai Allah shi ƙara buɗa maka ita gane. Yanzu masalan mai risala ya ce wala yaf'alu fi'lan hatta yaf'alu al-imam, kada kai ma mu ka aikata wani abu sai liman ya aikata, wa yaf'alu ba da sannan shi aikata bayan liman. Haka mai risala ya ce. To har cikin sharhin wannan nassin aka kawo sahabban Annabi, aka ce in ya taso daga ruku yayi tsaye, suna tsaye. To in ya tafi sujuda ba kashin bayan su bai motsawa sai sun ga goshi ne ya kai ƙasa. To amma ku diba mu saboda rabkana da liman ya motsa mun bi shi, da liman ya motsa tun bai kai aikin da zai, in zama na zai tasowa, da ya motsa mun biyo shi, in sujuda zai dama. To ire-iren su suna da yawa cikin aikin mu, sai mun kula abin nan da muka karatu cikin littafi, shan haka muka yi ne aikace? To shi ka gyara ibada. In ibada mu ta gyaru, duk wanda ya ji an ce gare mu harka Allah take, in ya taho lalle zai gani, to da shi sirri shi na cikin zuciya, ba shi za ta ba. In ya taho ya ga cewa mu riƙe harkar ibada daidai wanda aka so, kaga bai san dai wanda muka tafiyar da harkar iyalin mu da kasbin mu wurin suna abu, amma dai ita zawiya ita zai tahowa shi gani. In ya ga ibada mu tana daidai, to sai shi tsaya har Allah ya ci sai wannan sirri. Amma in ya ganin bacal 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 muna tattake abin da shari'a ta hana, ko muna yin abin ba daidai ba, to shi gudu zai yi wa kuma mun kore. Saboda haka ina ba da shawara a gyara ibada, a riƙa lura da abin da aka karatu ko aka karanta suwa, shin haka muka yi ne aikace? Har zuwa shekaru wani lokaci insha Allah muna fatar idan ba da mutu koma ta dai ko gane ta zahirinta ya san haka Annabi Muhammad da zo da ita sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya sa a wani lahiya, Allah ya ji kan uwayenku, komai naku zarra zarra, Allah ya sa mai albarka, Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya, Allah ya arzuta mu husnul hatimati. Matsalolin da suka dame mu Najeriya, Allah shi mana sauƙi da sauran ƙasashen musulmi. Allahumma izal islam wal muslimina wa azil shirka wal mushrikina wa dammir a'da ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
A cika da fatiha, salatul fatiha.
Cika da Fatiha da Salatul Fatihi da Qudusiyya. Alhamdulillah.